Da ya ɗauke su wajen kimanin minti 30 suna yi. Aliyu ya ƙara jan mota ya zuwa jikinsa ya rungume ta. Ji yake yi tamkar zai sami sauƙi idan ya yi hakan, bisa ɗacin da yake ji a cikin zuciyarsa. Kunci da tsananin da yake ji a cikin zuciyarsa sai ƙaruwa yake yi.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Duk suka zuba wa Samira idanu wadda take kwance a kan gado, hannuwanta ɗaɗɗaure a jikin ƙafafuwan gadon. Numfashinta na fita a hankali a hankali. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 93. Wani irin likis jikin Bilkisu ya yi yayin da tsoron Allah ya mamaye ƙirjinta. Nan take Bilkisu ta ƙara fahimtar girman Allah da kuma buwayar Allah Maɗaukakin Sarki. A yanzu ne ta ƙara tabbatar da cewa dukkanin abin da muke, Allah ƙyale mu kawai yayi. Idan ya so kafin ƙiftawar idanu ya gabatar da abin da ya so a kanmu, tuni mun raina kanmu mun koma matabbata. Yau dai kam ga Samira a ɗaure tamkar huhun goro, bata ma san inda take ba. Idan Allah ya so haka zai mayar da sarki ko wani mai cikakken iko. Ta juya kan Aliyu wanda ya goya hannuwansa a baya ya zuba wa Samira idanu kamar wanda aka ce mishi da zarar ya janye hannun nasa wani abu zai faru da ita. A hankali Samira ta fara motsawa, hakan ya sanya Aliyu takawa a hankali a hankali. Ya matsa kusa da ita sosai zuwa wajen da take. Ga mamakinsa sai ya ga idanuwanta sun buɗe tangararan yayin da ta ajiye idanun nata a kansa. Kafin daga bisani ta mayar da kallon nata a kan Bilkisu wadda ita ma take tsaye a gefe. "Ina yaro na?" ta tambayi Bilkisun. Duk da cewa a hankali ta yi maganar, amma hakan bai hana Bilkisun jin abin da ta ce ba. Sai da Bilkisun ita ma ta ƙaraso kusa da ita sosai, sannan ta ce mata yana waje, ko a kawo miki shi? Girgiza kai ta shiga yi a hankali a hankali kafin ta ce mata ya sha nono? Bilkisu ta girgiza mata kai haɗe da faɗin a'a. Shiru ta yi tamkar ba za ta ƙara cewa komai ba kafin daga bisani kuma sai ta kuma cewa ba na ce miki na bar miki shi ba? Kar ki bari a bashi madara, kuma don Allah kar ku bari a kai min yara ko ina. Don Allah Bilkisu ki kula min da su sosai, ki riƙe min amanar su. Na roƙe ki ki riƙe min amanar su ko bayan raina Bilkisu. Ina matuƙar shan wahala sosai, tamkar ba zan tashi ba. Haka nake ji a jikina. Yadda ta ƙarasa maganar cikin kuka sai sanya Bilkisun ita ma ta fashe da kuka. Dama jira take domin tuntuni zuciyarta ta gama karyewa. Gaban gadon ta ƙaraso sosai haɗe da riƙe hannayenta, cikin kuka take magana tana faɗin za ki tashi Anti Samira, insha Allah za ki sami sauƙi. Za ki reni Abdallah da Afnan da hannunki da ma sauran ƙannansu, don Allah kar ki karaya, cuta ba mutuwa ba ce. Tunda Bilkisu ta fara maganar, idanun Samira na kanta har sai da Bilkisun ta kammala maganar sannan Samira ta ja dogon numfashi haɗe da ɗauke kanta. Ta mayar da kallon nata zuwa gurin Aliyu tare da faɗin, tayar da ni zaune, na gaji da kwanciyar nan, Aliyu. Ya duka a hankali yana shafa kanta, karan farko da Bilkisu ta ji yayi magana a tausashe da kuma kalaman rarrashi. Ki yi haƙuri, idan aka ɗaga ki, ɗinkin da aka yi miki zai sake buɗewa. Da ido take bin sa da kallo tamkar bata fahimci abin da yake nufi ba. Yadda take kallon nasa ya sa ya sake ce mata, ko wani guri na yi miki ciwo ne?
Kai ta girgiza masa alamar a'a, a lokaci guda kuma hawaye ya wanke mata fuskarta. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka yafe min." Hannunta ya damƙe kam bayan ya ƙwace shi daga hannun Bilkisu. A hankali ya ce, "Na yafe miki Samira, wallahi duk wani laifi da kika yi min na yafe miki. Da wanda na sani da duk wanda ban sani ba, ni ma ki yafe min." Cikin kuka ta ci gaba da kuka tana faɗin, "Na yafe maka. Kowa ma na yafe mishi, kowa ma ya yafe min." Yadda take maganar ne ya sanya shi rufe mata baki, domin gani yake yi tamkar zafin ciwo ne yake sanya ta wannan maganganu. Har sai da ya ga ta dawo cikin natsuwarta sannan ya cire hannun nasa daga bakinta. "Ku yafe min don Allah Anti Bilkisu, don Allah ku yafe min." Cikin kuka Bilkisu ta ce, "Na yafe miki wallahi, ni ma ki yafe min. Na yafe, na yafe wa kowa, na yafe, har Laila ma na yafe mata. Wallahi na yafe wa kowa, kuma don Allah kowa ma ya yafe mini, ni dai don Allah, don Allah na roƙe ku, kowa ya yafe min." Cikin wani irin sautin kuka ta ƙarasa maganar, lokaci guda kuma tana jujjuya kanta gefe da gefe. Duk dauriyar Aliyu sai da ya yarfar da hawayen da ya gangaro masa daga cikin idanunsa. Akwai zafi da ƙuna ka ga matarka tsakanin mutuwa da rayuwa kuma ba za ka iya yin komai a kai ba. Ɗakin ya yi tsit, hatta Bilkisu da take kuka yanzu kam ta yi shiru, ta zuba wa sarautar Allah idanu. Kallon ikon Allah kawai take yi a wurin Samira. Daga yanda take kwancen sai ta juya kanta gefen dama haɗe da girgiza kai. Wani lokacin kuma cikin ihu take cewa, "Ni fa a'a, na ce a'a." Ta yi haka ya kai kamar sau uku kafin daga bisani ta tsayar da idanunta tana kallon rufin ɗakin kamar wanda take jiran faɗowar wani abu. Can zuwa wani lokaci kuma sai ta ƙanƙame hannun Aliyu tana faɗin, "Akwai zafi." Tare duk suka haɗa baki wajen faɗin sannu. Bata amsa musu ba, sai kawai ta ce musu, "Ku bani ruwa in sha." A guje Bilkisu ta fice daga ɗakin ba jimawa ta dawo hannunta ɗauke da goran ruwa. Aliyu ta miƙa wa ruwan, amma lokacin da ya amsa ya miƙa wa Samiran bata sha ba, sai kawai ta ce musu, "Ku shafa min a jikina da kuma kan fuskata." Haka Aliyu ya riƙa shafawa Samira ruwan a kan fuskarta. Duk lokacin da ya shafa mata ruwan sai ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, alamun dai ta ji daɗin hakan. Sai da ta yi hakan kusan kimanin sau bakwai sannan ta buɗe baki a hankali ta ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bilkisu da Aliyu suka haɗa baki wajen faɗa. Aliyu ya miƙe daga dukawar da ya yi haɗe da ajiye goran ruwan da yake hannunsa. Ya zuba wa Samira idanu kafin ya kai hannu ya shafe fuskarta haɗe da yin kisin ɗin goshinta. Tare da faɗin, "Na yafe miki Samira, idan dai ni ne zan ɗaga ƙafa ki shiga aljanna, Allah na yafe mata, Allah ka shaida. Tare da mala'ikun da ke cikin ɗakin nan su shaida. Na ɗaga miki Samira, Allah ya haskaka makwancinki." Bilkisu da ke tsaye cikin fargaba ta ce, "Ta rasu ne?" Kai ya jijjiga mata alamar e. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa haɗe da ƙarasawa inda Samira take. Jijjiga ta ta shiga yi tana kiran sunanta. Da ƙarfi Bilkisun take jijjiga Samira, ganin alamun babu motsi ne ya sanya ta ta juya tana ƙara maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuma ta faɗa jikin Aliyu haɗe da fashewa da wani irin matsanancin kuka mai tsama zuciya. Tsam Aliyun ya rungume ta, shi ma yana fitar da hawaye masu zafi daga cikin idanunsa. A jere a jere hawayen suka ci gaba da yin zarya a kan kumatunsa masu tsananin zafi. Bilkisu na jin yadda zuciyarsa ke gudu wajen bugawa, ga kuma jikinsa yana rawa. Wannan ne ya tabbatar mata da cewa haƙiƙa Aliyun yana buƙatar taimakon gaggawa. Dalilin da ya sanya ta kenan ta tattaro dukkanin wani kuzari nata wuri guda haɗe da raba jikinta da nasa, yayin da ta kama hannayensa guda biyu tana kallon yadda ruwan hawaye ke zarya a kan fuskar tasa. Irin zubar da ruwan hawayen ke yi a kan idanunsa ya sa ta tabbatar da cewa haƙiƙa mutuwar ta dake shi. So take yi ta ƙarfafa masa gwiwa, amma ita kanta ta kasa yin hakan, domin ita ɗin ma ba ta da ƙarfin gwiwar da za ta ƙarfafa wa wani. Don haka sai ya kasance ba su da wata mafita da ya wuce su yi kukan. Kukan suka ci gaba da yi su duka biyu a tare, kukan da ya ɗauke su wajen kimanin minti 30 suna yi.
Aliyu ya ƙara janwo ta zuwa jikinsa ya rungume ta. Ji yake yi tamkar zai samu sauƙi idan ya yi hakan, bisa ɗacin da yake ji a cikin zuciyarsa. Ƙunci da tsananin da yake ji a cikin zuciyarsa sai ƙaruwa yake yi. A hankali ya riƙa bubbuga bayan Bilkisu kafin daga bisani ya zame jikin nasa ya koma ya zuwa inda Samira take a kwance. Ya shiga kwance mata duk wani ƙulli da aka yi mata a jikinta. Bayan ya gama kuma ya shiga miƙar mata da duk wata gaba ta jikinta tare da gyara mata kwanciyarta. Bayan ya gama daidaita ta ne yadda ya kamata, sannan kuma ya miƙe tsaye haɗe da zuba mata idanu yana kallonta. Sai kuma ya shafo fuskarta kuma ya yi mata kisin a goshinta, sannan ya fice daga ɗakin. Bilkisu wadda take tsaye tana kallon inda Samira take a kwance sai ta ƙarasa gurin haɗe da riƙe hannun Samira ɗin guda ɗaya, sai ta ji shi ya yi mata wani irin sanyi ƙalau, alamun dai komai ya tsaya kenan. Karan farko da ta ga gawa, karan farko da ta taɓa taɓa gawa, karan farko da ta taɓa keɓancewa da gawa, karan farko da ta ji ba ta tsoron gawa, karan farko da aka zara ran wani ɗan adam a gabanta tana gani. A hankali sai ta fara tunano wani wa'azi da malamin Islamiyyarsu ya yi musu, inda yake cewa kafin a zara ran kowane ɗan adam, sai mala'ikan da yake rubuta ayyukan alkhairinsa ya fara zo masa, ya nuna masa tarin ayyukan alkhairin da ya aiwatar. Har malamin Islamiyyar ya shaida musu cewa shi yasa wani lokaci sai a ga mamaci ya zubawa wani guri idanu yana murmushi. Idan kuma mai rubutun zunubi ya zo, sai a ga mamacin ya kawar da kansa gefe guda. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Kada ku manta ku danna mana subscribe a kan tasharmu a kan YouTube mai suna Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Za ku iya kasancewa da mu a kan shafinmu na TikTok @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya bibiyar mu a kan shafinmu na Facebook Hausa Novel Audio and Document. Za kuma ku iya tuntuɓar mu a kan adireshinmu na Google www.arewamagicnews.com.ng.